Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatu littafin mai suna El Hajj. Kashi na 29. Da wuri na tashi na shirya cikin uniform ɗina, riga iya gwiwa fara, sai light brown ɗin wando da light brown ɗin hijab wanda ya zo min har gwiwa. Ban shafa kuma ba sai kwalli. Rufe ƙofar ɗaki ne da ki na sa a jakata bayan na bar wayata a ciki, tun da dai na san dokar makaranta ce ba a zuwa da waya. Ti kawai na sha na zauna, lokacin har 7 ta yi. Bacci ne yake son ɗauka ta tunda ban samu na yi bacci yadda ya kamata ba. Cikin manyan kaya kamar ko da yaushe ya shigo, sai dai yawa da babbar riga. Farin wani yadi ne mai taushi wanda ya yi mishi kyau. Ya ɗaura zanna bukar ɗin hula wacce ta dace da aikin cikin babbar rigar. Sai kamshi yake zuba. Miƙewa ne yana turo baki. Girgiza kansa yana murmushi ce, to mu je, ina da meeting da wuri ne, kuma baƙi ya sun zo, ina ajiye ki zan shige. Ban yi mishi magana ba sai da kata da na goya na biyo bayan shi. Rufe ƙofar ne da ki na buɗe jakata na sa. Juyawa ne na ga yana magana da Sauda da wacce take tambaya ta School of Nursing nake ko secondary ce. A gajarce ce secondary school take. Ni da gaishe ta kawai ne na bayansa. David da Nura ne a gaba, mu muna baya. Kwantar da kaina ne a kafa da shi ina lumshe idona don ba ƙaramin barci nake ji ba. Bai mun magana ba sai da dannan sa yake. A ƙofar makarantar muka tsaya inda ake ajiye student. David da Nura fita suka yi tunda da sun riga da sun san halin ogan nasu. Sai da suka bar sannan ya dago kai yana kallo na. Murmushi ya ce, menene ne chocolate? Lumshe ido ne na ce ni bacci nake ji. Sai da ya ɗan rintsa idonsa. Yadda ne mai shagwaba ta shige shi, murmushi ya yi. Yana shafa sajensa ya ce, to ki yi haƙuri kin ji, idan kika dawo sai ki yi baccin ki sosai tunda yau ba ki da girki sai gobe ko. Kwantar da kaina na sake yi. Amma ya saurin ɗago ni haɓa ta yarke yana murmushi. Ya ce ya kamata ki watsake daga baccin nan kin ji chocolate. Hannu na sa na rufe fuskata yayin da ya min sai na ji kunya. A tare muka fito hannuna cikin nashi har muka shiga cikin school, sai kallo na ake. Ni ma kuma ina kallon su. Don su hijab ɗin su a wuya ma ya tsaya, ni ce kawai nawa dogo kamar za ni islamiyya. Ofis ɗin principal muka je suka gaisa, da alama abokin shi ne. Sai tsokana ta yake da amarya, ni dai kaina yana ƙasa. Har ƙofar class na rako ni. Shi da principal ɗin. Jakata ya bani sannan kuɗi wanda ban san ko nawa ba ne, ya ce an fito break na sai abinci. Ya san ban ci ba. Kamar zan kuka na shiga aji ina ɗaga mishi hannu. Ban shiga harkar kuwa ba, ni dai ina zaune da littattafai na akan tebur ɗina sosai nake fuskanta. Duk da a government school na dole za a samu ɗan bambancin wasu abubuwan da dama. Amma na mayar da hankali sosai ina fuskanta abin da ake koya min. Ko da aka fita break ba inda na je, ina zaune ni kaɗai ina ƙara duba littattafai na. Ana tashi na fito inda ni ma sai a lokacin na siya awara ta 200 na sa a jaka. Mota na shiga, Nura da ya zo ɗauka ta ya ja muka tafi. Ina shiga ɓangare na wanka na fara yi, na sa riga mai siririn hannu wacce ta kama ni kasancewar ta roba ce ta min kyau sosai. Falon na fito, kicin na shiga na ɗauki plate na zuba awara a ciki. Na cinye ta na sha ruwa na koma ɗaki na kwanta. Sai wani da rabi na tashi ban ɗaki na shiga ni alwala mai sallah. Sai kuma yunwa ta yi min sallama. Duk da baccin da nake ji bai wani ishe ni ba, haka na shiga kicin na jollof ɗin spaghetti wacce ta ji kifi. Na zuba a plate, ragowar na juya a flask. Ma na gama cin abincin, littattafai na ɗauka ne rubuce sai da na tabbatar na iya. Na gane sosai sannan na ajiye. Na ɗauki wayata na tura wa yaya Ustaz text. Sai bayan isha'i ya dawo, ina zaune ina kallo ya shigo yana sanye da tirikwata sai riga mara nauyi. Shigarsa ta nuna min cewa wanka yayi ya ɗan jima da dawowa kenan. Sanda zuwa ne mishi.
Sannu da zuwa ne mishi. Ya daɗe muna hira, sannan ya mun sai da safe ya fita. Rufe ƙofar ne ni ma na kashe kallon na shiga ɗaki. Shi ma sai da na rufe da ki ne adda sannan na kwanta. Ban wani daɗe ba bacci ya ɗauke ni. Washe gari Nasir ne ya kai ni makaranta kuma shi ya dawo da ni. Wanka ne ne sallah na shiga kicin tunda na san yau ne zan karɓi girki. Alala ne mishi wacce ta ji hanta da kwai. Sai busasshen kifi. Ne mata miya albasa. Sai kuma jollof rice da na yi. Wajen ƙarfe 6 na ɗauki kayan shara da turaren wuta na nufi ɓangaren shi. A buɗe na gan shi na sa kai na shiga ciki domin na gyara mishi. Ragewa ne na gyara ɗakin sosai, na canja har bedsheet, na kunna turare. Wanka na yi sosai na fito na bi jikina da turarurruka. Riga da wando masu kyau sosai, rigar light pink ce mai gajeren hannu wacce aka yi rubutun I love you a gaban rigar. Sai wandon da ya kama ni sosai. Turare na ƙara feshe jikina da shi sai na ɗauki yar ƙaramar akwatina ta lefe. Kayan bacci na na sa a ciki da brush. Sai soso da kuma turarruka. Na abin da na san dai zan buƙata na haɗa a ciki don so nake in na tafi kuma sai da safe. Sai da na gama kai komai can sannan na rufe ɓangare na. Ina zaune a kan kujera ina kallo da lokacin 7 ta yi. Miƙewa ne na taho gurin shi ina wata tafiya cike da yanga. Ni dai ban san ina na koyi wannan tafiyar ba. Ina zuwa na faɗa jikin shi, shi ma rungume ne yana sauke ajiyar zuciya. Murmushi na yi ina kallon sa. Sai da ya ɗago ya kalle ni ya ce, "Chocolate, so kike ki zauta ni da wannan shigar taki kala kala ko?" Juya masa ido na ce, "Ai dama so nake na haukata ka." Murmushi kawai yana jan hannunta dan yau jinsa yake a nishaɗi da ya dawo wajen bebin nashi. Muna shiga bedroom, ban ɗaki ya shiga ya wanka. Ya fito yana shirya, ni dai kallo ɗaya ne mishi na ɗauke kaina tunowa da waccan rana. Sai da ya shafa turare sannan ya zo na bashi abinci. Yana ci muna hira. Sosai muka sha hiranmu da wasan soyayya kafin kuma mu je mu kwanta bacci. Nan kuma ji yanda ya yi sauke nauyinsa kasawa ya. Abin har mamaki ya bashi. Ni kuwa da ban san komai ba murna ma na yi an ƙyale ni. Duk iya ƙoƙarin shi abin bai yiwu ba. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Ni kuwa ko a jikina dan ma dai na ga ya ɗan shiga tashin hankali ne ni ma na ɗan nuna. Haka na gama girki duk lokacin da ya ƙoƙari sai abu ya ƙi yiwuwa. Har ya ɗan rame na kwana biyun nan. Yadda na ga ya damu da ni ma na ɗan nuna damuwa. Shi dai saboda yadda ya gaya min shi dai hakan bai taɓa faruwa da shi ba sai yanzu a kaina. Wannan magana ce ni ma ta ɗaga min hankali, gashi ba wanda zan samu na faɗawa. Balle ya bani shawara. A haka muke har ne wata 2 yanzu da tarewa ta, har ma mun shigo na uku da aurenmu. Har yanzu kuma abin bai canza sani ba. Sai 'yan dabarun da ya koya min ne ni ma nake mishi, haka dai muke lallaɓawa. Amma ko ni yanzu na damu ganin yadda ya Ustaz ya damu. Saurat kam rayuwa sabuwa ta buɗe mata, duk abin da take so ba ta da shamaki. Alhaji mata yake. Gashi yanzu yanda yake like mata duk ranar girkinta. Ita ta san abin da ta shirya, shi yasa take ma Dije kallon sakarya. Kallon Alhaji Malam yake yi ba tun yau ba ya lura cewa da akwai abin da yake damun jikan nashi. Kawai ya yi shiru ne don ya magantu da kansa ya faɗi abin da yake damun shi. Ganin dai shirin dukansu ba zai amfani su da kuma bai sa malam gyaran murya. Boye ajiyar zuciya Alhaji sauƙi yana mai da hankalinsa a gurin malam. An tsaye ce, "Muhammad, me yake damun ka ne haka? Ina lura da kai kana cikin damuwa. Idan baka faɗa min ba, waye zai baka shawara? Wurin wa za ka je?" Shiru Alhaji kamar ba zai yi magana ba, ya ɗauki wajen minti 5 yana juya abin da zai faɗa malam ɗin. Kafin ya sauke ajiyar zuciya kansa ƙasa ya ce, "Malam, abin ne da na san sirri na ne ni da iyalina, bai kamata na fitar da shi ba. Amma abin yana damuna sosai." Shi da malam bai yi magana ba sai ido kawai da ya zuba mishi yana sauraron sa. Jin malam bai ce komai ba ya sa shi cewa, Tun da ta kwana 7 da na koma wajen ta, duk lokacin da na yi ƙoƙarin keɓewa da ita sai abin ya gagara. Kuma abin ba haka yake a wajen Saudat ba. Har yanzu na rasa yadda zan yi malam. In ni ina da inda zan je na ji nutsuwa, ita fa. Murmushi malam ne yana girgiza kansa a hankali ya ce, Muhammad, ka dage da addu'a kaji. Komai mai sauƙi ne a gurin Allah. Kar ka yi sakaci da addu'a. Kaji, ka faɗa wa Khadijan ita ma. Godiya yau malam yana jin sanyi a ransa. Ko yaya ne dai ya ɗan fitar da abin da ke ransa ya ji sanyi. Wanke da kallo malam ya bayan ya fita zuciyarsa cike da tausayin su shi da Khadijan. Ina kwance a jikin kujera na yi shiru, ido na yana kan TV amma hankali na baya gurin. Ciki na ne yake min ciwo kaɗan kaɗan. Nan ɗazu na dawo daga makaranta period ɗina ya zo. Ɗora hannuna akan marata. Ina ɗan matsawa a hankali ko na samu sauƙin ciwon. Dama kuma kwana 2 da ciwon mara nake yi ne duk lokacin bana jin daɗi ina daurewa ne kawai. Domin idan yana gabana bana son na canja yanda zai ji damuwa. Ƙwanƙwasa ƙofa kai da ƙyar na miƙe ina tafiya a hankali har na isa bakin ƙofar. A nutse na buɗe ƙofar ina ɗan waro idona da yake lumshewa kaɗan. Yusra ce a tsaye bayan ta ya Hajara ce wadda take ɗauke da Asad sai Aisha da ke hannun Yusra. Farin cikin da ya bayyana kan fuskata shi yasa na manta da ciwon maran da nake ji. Aisha na karɓa hannun Yusra ina matsa musu domin su shigo. Nan ɗauki da ɗauki na sauke Aisha na ɗauki Asad ina tilla shi sama ina mishi wasa. Zama ne a kan kujera na kalli Hajara take bina da kallo na ce ina yini. Murmushi ta ce lafiya kalau Dija, kowa yana nan lafiya. Irin wannan hankali da na ga kin yi tab Dija. Dama kina da rabon hankali ba mu sani ba. Turo baki ne na ce kai dan Allah. Wani hankali ne ni da har yanzu ina na a inda nake. Murmushi kawai ce tana ɗan mun falon da kallo ko ina fes sai kamshi ke tashi. Isra ta zuba min ido ita ma tana murmushi ta ce gaskiya Dija kin canza wallahi. Kin zama babban mace. Farin ya da ido na ina miƙewa na ce ya san ranki. Kicin na shiga na kawo musu ruwa da lemo sai suna tsinda nake ɗanyi ina tafiya da shi makaranta. A kan santa tebur na ajiye musu. Ina komawa na zauna kallon Yusra na ce ina inna ta. In na baiwa Allah ita bata zo ba yaushe ta ce miki za ta zo. Dariya Yusra ce tana ɗaukar samosa ta sa a baki. Ta ce in na ce za ta zo yanzu ai kuwa kina ruwa. Sai da na ce mata dan Allah ta zo. Dan Allah ki ce mata ta zo. Me yana wani cewa ba yanzu za ta zo ba. Kamar zan yi kuka na kalli da ce dan Allah kina ji fa ba za ta zo ba. Haka ma fa mama duk lokacin da na ce mata yaushe za ta zo sai ta ce min ita wannan fitsarar ba da ita ba. Na Allah me abin fitsara a nan. Dan harara ta Hajara ce tana kunshe dariya ta ce lalle Dije da sauranki. Kina kallo ni kaina sai da na haifa Aisha. Na kusa shekara sannan mama ta zo gidana. Kuma tun da ta zo fa ba ta sake zuwa ba. Sai ke mai auren wata 5 kike ƙorafi? Dan gaba kaina ne ina turo baki mikewa ne na ce me zan dafa mana ban yi girki ba. Wallahi na dawo daga makaranta kawai ci na sha na kwanta. Tunda ba girki na ba ne. Kawo baki ya jara ce tana da ya ce lalle da an san son miji. In girkin ki ne wato kayan daɗi zaki haɗa mishi tun da wuri ba za ki zauna ba ko? Jiya ido na ce hakun ya Hajara maganar ki ba gyara a cikinta. Dariya muka sa ga baki ɗayan mu tare muka shiga kicin muka girka shinkafa da wake na soya mana manja da kifi. A babban plate muka zuba muka da muka ci a kasan dani. Bayan na shimfiɗa mana tabarma. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.